To, na ɗauka tambayoyin da yawa. A kawo. Wannan yana cewa menene hukuncin wanda yake zagin mutumin da yake zarginsa da abin da bai tabbatar ba, hasali ma bai yi ba, bai yi bincike a kai ba? To, bai kamata ya zage shi ba, kada su zama masu laifi biyu. Duk da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu fa inna li sahibil haqqi maqalan, amma dai bai kamata ya zage shi ba. Amma dai wancan din bai kyauta ba. Wannan ya ce ya yi aure ne, matar ta yi alkawari za ta maida yar wajen babarta kuma bata mayar ba. To me yake son ce masa? Sai ku je wajen alkali ko kai mata haƙuri ka riƙe yar. Akwai abin da ba fatawa yake buƙata ba, qada yake buƙata. Akwai banci tsakanin fatwa da qada, watan ba da amsa da kuma yin hukunci. Wannan hukunci yake buƙata. To kaga da hukunci ne alkali ne yake yi. Amma kuma menene naka na sai ka riƙe yar, ai Allah ya mata albarka in kana da hali. Wannan ya ce ne kullum yana zama da alola, wani lokaci sai ya manta yana wajen mutane sai ya ja sallah baya da alola, daga baya ya tuna sai ya sake sallansa. Su ko mutanen ya kenan? A su mutane sallar su ta yi, ai kai ne baka da alola, su suna da alola, saboda haka sallar su ta yi. Mutum ne ya sami sallah raka'a uku sai ya miƙe yana cikawa, sai wani ya zo, zai iya bin shi sallah ko nashi zai yi? To a wajen malaman malikiya ba zai iya bi ba, a wajen malaman malikiya, amma wajen sauran malamai duka zai iya bi. Amma malaman malikiya saboda sun tsananta ƙwarai a cikin matsalan sharɗin niyya, saboda haka suna ganin cewa ba za a iya bin masbuki ba. Wani na tambaya akan kiran sallan as-salatu, a kiran sallan farko ne ko a na biyu? Maganar tana da tsawo, amma kawai in za mu amsa da sauri sai mu ce a kiran sallah na biyu ne. To amma wato akwai abin da ban son shiga. Jiya malamai suna ta mun magana da yawa da manyan mutane da sauransu a cewan na ɗan yi wani jawabi jiya ba su so a ce na yi ba. To amma kuma karatu ne ya zo daidai wajen ma farratna fil kitabi min shay'in ne nake so in bayani, sai ya zama ba yanda zan yi in bayani sai na haɗa da wani bayani. To haka yanzu wannan matsalan in zan bayanin ta, bayanin yana da kyau ƙwarai don ka gane ya fiƙihun hadisi yake, ya malamai suke ciran hukunci daga cikin hadisi. To amma in zan shiga bayanin kuma in ba hankali zan fama wani tabo kuma. So ban sa zan yi ba, amma dai muhimmi shine masu kiran sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su biyu ne, Bilal da Ibn Ummi Maktum. To good. Kai, wato mas'alar tana da akwai fiqhu a cikinta. Hadisi mafi inganci sai ya ce Bilal baya kiran sallah, a'a Bilal yana kiran sallah a farkon dare, yana kiran sallah a farkon dare. Shi kuma Ibnu Ummi Maktum makaho ne, don haka baya kiran sallah sai an ce mashi asbih asbih, gari ya waye, gari ya waye, asuba ta, asuba ta yi, sai ya tashi ya kira sallah. Ina fata mun gane. Good. Ijma'an Bilal ne mai cewa as-salatu khairun minan nawm, ba Ibnu Ummi Maktum ba. Ijma'an qaulan wahidan. To amma hadisin da kuma bai kai wannan inganci ba sai ya kawo a kissan a akasin haka. To amma in ka lura ba a kiran sallah sai lokacin ta yayi. Ko ana kiran sallah kafin shigar lokacin ta? To ta yaya Bilal zai kira sallah tsakan dare lokaci bai yi ba? Ban san ko mun gane ba. Saboda haka akwai kalkila cikin macin ɗin. Ibnu Ummi Maktum ɗin shine yake bacci sai ya tashi ya ɗauka asuba ta yi sai ya kwatsa kiran sallah a tsakar dare.
Shi ko Bilal ba zai kira sallah ba sai lokaci idan ya san lokaci yana gani shi. Ban san ko an fahimta ba. To a bar karatun sai bayan sallah. Sai bayan sallah. To ai da ka ɗan yi bayani zaka shiga inda za a ce me yasa ka shiga. To gara mu bari kar mu shiga yanzu. Wanda ya ce sujada ba'di ana yin tahiya ko sallama. Na'am, ana yin tahiya. Ana yin tahiya ko da yake shi ne kauli mai rinjaye, amma akwai kauli daban da cewa ba a yi. Oh, wannan addu'a yake nema. To kuma muna neman nashi insha Allah za mu yi, shi ma yayi mana. Yarinya ce ta yi aure bayan shekara ɗaya mijinta bai kusance ta ba. Za ta yi idda? Me zai hana? Za ta yi. Wannan kuma yana tambaya wadda sauran. Yaya? Za mu sani in ya dawo? Ko sai na yi magana? To alhamdulillah. Wani yana tambaya wai akan lokacin salatu rakatai alfajr, wai cewa kuma ana iya yin ta ko bayan sallan asuba, sannan kuma ya haramta idan liman ya tayar da sallah mutum ya ci gaba da yi. To salatu rakatai alfajr dai ana yin ta bayan fitowar alfijir ne kafin sallan asuba. Za a iya rama ta bayan sallan asuba? Wannan matsala ce ta saɓani. Malaman malikiya sun tafi akan ba za a rama ba. Suna da magana mai tsawo ƙwarai a ciki. Akwai hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana rama wato, amma malaman malikiya suna da maganganu da yawa akan wannan hadisi, cewa ƙyale shin da aka yi meye dalilin kyalewa. So ala kulli halin su a wajen su ba za a rama rakatai alfajr ba. In an riga an yi sallan asuba shikenan. Saboda la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu. Wannan ya ce haƙoransa na ciwo, shin zai iya amfani da magani na kurkuren baki a cikin azumi? To in ya tabbatar ba zai haɗiye maganin ba, ba zai wani abu ba zai wuce bakinsa daga maganin ba, amma mafi kyau dai kar yayi. Amma in ya dame shi yana buƙatar yi kuma ya tabbatar ba zai haɗiye alar rik ba, shikenan. Wani ya ce iyalinsa ce za ta je anguwa, sai ya ce mata bai bari ba idan kika fita a bakin auren ki, me yasa aure yayi arha haka? Sai ta fita, ta saku koko ta saku? Ta saku. To in dai har ma malamai za su ce maka a fim ma in an yi saki ya saku, to balle wannan? Min babu aula za su dogara da hadisin salasun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Su ce a fim ma an yi saki ya saku, to balle wannan? A talaqul mu'allaq ko? Akwai maganganu akai, akwai maganganu. Zahiriya sun saba a cikin wannan kaulin, sun tafi akan saki bai yi ba. Saboda mutum ya rabu da abin da baya hannunsa ne a watan ya allaka sakin da wani lokaci kuma lokacin bai yi ba. Kuma su da yake kasan suna bin zahirin nasi, sun nemi a sunna an taɓa yin haka, wani mutum ya ce in an yi kaza na sake ki. To saboda haka tunda ba su gani kuru-kuru a nassi ba, kawai sai suka ce to bai yi ba. Ibnu Taymiyya yana da tafsir mai faɗi a cikin wannan matsala. Bai tafi a kaulin zahiriya ba, bai tafi a kaulin malamai, amma dai malamai gaba ɗaya in aka ce maka jamhur, kai kuma in kana son zaman lafiya ka tsaya tare da jamhurin malamai. Jamhurin malamai Wato an san jamhur, ba jamhur irin na Hausa ba na zagi. Jamhur majority, ai ya wuce majority aka ce jamhur, sai dai a bar shi kawai a majority dan shi ita ce kalmar da ta zo. Ɗaukacin malamai sun tafi akan cewa in mutum ya irin wannan sakin, matarsa ta saku. Saboda haka kar ka yi kawai don Allah, ka girmama zamantakewanku, ka kiyaye aurenku. Yaron shago ne an masa umarni ya riƙa ɗaukar ₦1,000 don cin abinci kullum, sai ya ga baya isansa sai yana ƙara ₦500. A'a, ai bai halatta gare ka ba. 1,000 da aka yi maka umarni shi za ka ɗauka. Idan kana buƙatan ƙari sai ka sanar da shi mai gidanka, sai ku yi yarjejeniya akan wannan ƙarin. Wannan ina ganin tambaya ne kawai iftirazi irin na da kaza zai faru ɗin nan. Wai mutum ne aka yi wa sihiri ya zama wata halitta daban, shin matarsa ya za ta yi? Ai a shari'ar musulunci dai mutum ɗan adam baya zama wata halitta ya dawwama a wannan yanayi. A zai yi a yi sihiri a ido a ga kaman haka, amma ba haka ba ne. To idan har ya faru ɗin, ai yana matsayin babu ne kenan shi kuma wannan. Saboda haka shari'a za ta kashe wannan auren. A mutum zai iya bin sallah na nesa ga masallaci inda yana jin karatu ba tare da cikin sahu ba? Ba za a yi haka ba in babu laluran da ta sa a yi haka. Bal ma laluran malamai suka ce kawai sai ga mata a cikin ɗakuna, saboda iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bin sa sallah daga cikin ɗaki. Amma ba za ka bi sallah saboda munfaridin khalfa saffi ma shari'a ta ce baya da sallah. Hadisi ya ce baya da sallah, ko da yake dai Imamu Ahmad kaɗai yi aiki da wannan hadisin a zahirinsa, sauran malamai ba su ɗauke shi ba. So ala kulli halin ba za ka yi ba sai inda darura, shi kuma darura ka san tukaddaru bi qadriha. Ba za ka dogara da loudspeaker ka bi sallah. Inda za a ce haka to ba abin da zai hana a ce ka dogara da na wata ƙasa in lokacin ku ɗaya, ka dogara da na Saudi Arabia ta talbijin ka bi sallah. Inda za ka iya dogara da loudspeaker masallacin da yake nesa da kai kana cikin ɗaki ka bi. To, wannan yana buƙatar ƙarin bayani ne akan wata aya, amma ban fahimci ainihin abin da yake so ba. Amma dai in na fahimta yana magana akan mutane ne waɗanda suka yi imani in suka ji Alƙur'ani mai girma, irin zaɓaɓɓu daga cikin bayi waɗanda suka ji Alƙur'ani, irin su Abdullahi ibn Salam kenan, wanda suka ji Alƙur'ani suka ce eh lalle wannan shine abin da Allah ya aiko wa manzon da suke manzannin da suke kafin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka yi imani da abin da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.